Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To, assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke tattauna yanayin da ƙasa ta shiga ciki. Kuma a yau ma mun yi wani babban baƙo domin tattaunawa a cikin yanayin da ƙasa ta samu kanta. To, kafin mu shiga shirin gadan-gadan, za mu so mu bashi domin ya gabatar da kansa.
Salamu alaikum jama'a. Barkan kuma da saduwa a wannan lokaci. Sunana Aliyu Muhammad Lawal, wanda ni ma'aikacin harkar lafiya ne kuma a nan Kano. So wannan shine ƙaramin.
Ok, dakta, to barka da shigowa cikin wannan shiri. To, a wannan shiri muna tattaunawa ne akan yanzu a Najeriya mun samu kanmu a cikin rashin tsaro na abincin da mutane za su ci. Ya kai ga tun mutane suna iya cin abinci a rana sau ɗaya, har ta kai ga wasu iyalan ma suna kwana ba su ci abinci ba, har ta kai ga wasu suna guduwa su bar iyalansu, har ta kai ga wato labarai dai marasa daɗi daga ɓangarori daban-daban na wannan ƙasa ɗin. Misali, akwai wata unguwa a cikin birnin Kano da almajiri ya shiga wani gida ya roƙi cewa a taimaka masa da miya ko mai zai ci abinci gaya da ya samu. Matar gidan ta leƙo ta ce masa ina abincin, ya karɓi abincin, ta karɓi abincin ta je ta juya 'ya'yanta suka cinye. Ta dawo ta ba shi haƙuri, ta ce masa yau kwanan su 2 ba su ci abinci ba, yayi haƙuri, shi gwara shi ma miya yake nema ko mai. To, ya fito ne kukan da aka gan shi ya fito yana yi, a maƙota masu zama a shaguna da kantuna ne, shine a lokacin da ya ba su labari ne aka san halin da wannan iyalai ɗin suke ciki. Sannan kuma wani bawan Allah da aka hana shi bashi a kanti, aka ce ya jira sai mai kantin ya zo. Kafin mai kantin ya zo, sai Allah ya kawo wani bawan Allah ya tambayi me ya faru. Ya zamanto ya ce to ba matsala, ya sai masa kayan, ya ce a miƙa masa. Ana dafa bawan Allah nan don a miƙa masa, sai ya zamanto ya ɓingire ya faɗi, ashe ya mutu. To kuma jiya jiyan nan akwai wani labari shi kuma da ake bani a garin Bichi. Wani bawan Allah ya je ya karɓi wato ainihin ya shiga kanti ya ce a bashi garin kwaki gwangwani 4 da suga gwangwani 1, aka bashi ya karɓa. Sai da aka miƙo masa ya ce nawa ne kuɗin? Sai aka ce masa, da aka faɗa masa kuɗin sai ya ce to zai kawo insha Allah daga baya in ya samu. Sai suka ce ai ba ma yin haka. Ya ce to ni ina yin haka. Suka ce ah, ya za ka ce kai kana yin haka? Ya ce wallahi. Suka ce to ba mu kayan mu in dai ba kuɗi. Ya ce wallahi in kuka kun karɓi wannan abincin, wallahi sai dai in kashe ni kuka yi, ba ni da rai. Amma yau kwana 2 iyalaina ba su ci abinci ba kuma kun san ni, amma wallahi in kuka ga an karɓa garin kwakin nan daga hannuna, sai dai in kuka kashe ni kuka karɓa. To wannan ta sa wasu suka shiga tsakani suka ce a'a, kar a taɓa shi, maƙota suka ce kawai a biya masa. Saboda haka akwai irin wannan cases ɗin a Najeriya wanda ba za su ƙirgu ba. To amma ban sani ba a Najeriya ɓangaren da kake zaune, ban sani ba dakta, ka yarda cewa an shiga wannan yanayi na irin wannan matsaloli, kuma wataƙila har da wani misalai da ya faru a wanda ka sani?
Assalamu alaikum. Tabbas, ko wanda aƙalla makaho ma misali, ko kuma gaskiya ko da ma dai mahaukaci a wannan lokacin zai ji bambanci da canji mai yawa saɓanin abin da yake samu, ko da ko a bola ne yake zuwa ya tsinci abincin nan ya ci. Domin yanzu abincin da zai ci ɗin wanda za a bari shi illa sai matakin kawai shi mahaukacin ne za a kai bola, to yanzu mai hankali ma yana buƙatar irin wannan ɗin da yawa. Wannan ta sa dole wasu abubuwa da yawa sun canza daga yadda suke. Saboda tsananin ya kai ga na farko ga wahalar rayuwa, ga kuma tsadar kayan abincin, ga kuma shi kanshi kuɗin ba samuwa yake ba, in ma ya samu ba daraja. Saboda yanzu an kai matakin da yawanci hatta shi kuɗin ma adadi ne kawai zaka ji da yawa in an faɗa. Amma da mu aka ce sun zo hannunka ka abin nan, saboda tarin matsalolin sai ka ga ta ina zaka fara. Sannan kuma wani lokacin ko ka yi ɗin ma sai ka biyo lissafi don ya zamanto ka tabbatar da cewa fa ba wani abu Ba zubarwa kai ba ko wani ya shiga inda bai dace ba. So wannan misalan suna da yawa. Bana zan iya tunawa cewa akwai wanda ya taɓa kawo wata matarsa haka, shi harkar lafiya ne ma dai. To sai tattaunawa dai ta haɗa mu haka, saboda shi ma dai a lokacin dai na san matsala ake, dan akwai magunguna da ya kamata matar ta yi amfani da shi a irin halin da take ciki, to kuma ya zamanto hakan ba za su yiwu ba. Tunda ta kai ga yanzu hatta harkar lafiya ɗin da magunguna ma sai dai mutane a yi zaɓen wanda ake gani yake da muhimmanci ko ya fi muhimmanci, alhalin dukkansu masu muhimmanci ne, amma sai dai a ce wanne ya fi muhimmanci saboda halin da ake ciki. Abu za a iya cewa kamar abinci da magani suna tafiya kusan kafaɗa da kafaɗa ne. Ko ba komai, saboda shi abinci ana cin sa don a rayu, shi ma magani kuma dole rayuwa yake kiyayewa. So na san a wannan tattaunawa tamu har ta kai ga irin yin maganan da yake ce min akwai bayan shi kansa yana aiki a Jami'ar Bayero a matsayin gaskiya lebura, to kuma yana ɗan sana'ar yankan farce, ina da mai gida a shekarun baya kenan. Mai gidan nan nasa ya kasance idan ya je gidan a wancan lokacin kafin a shiga wannan yanayin tsanani, ya ce komai ko da yaro ɗan shekara 3 ya yi wa yankan farce, to akan ba shi 1,000 ne a madadin wannan yaron. Kuma in za a yi wa mutum 10, to za a ba shi 10,000 ne. To amma a tafiya ta yi tafiya, yau an wayi gari tsakaninsa da mai gidan, ba yaron gidan ba, ya zo ya yi wa mai gidan kansa ɗungurungum gaba ɗaya, ya kawo ₦100 ya ba shi. Ya ce sai kamar zai kuka. Ya ce wannan mutumin yau shi ya koma irin haka. Ya ce ya sani cewa 1,000 da yake bashi ta kuɗin yankan farce ba kuɗi ba ne, ba kuɗin yankan farce ba ne, ina masa ne a matsayin taimako da gudunmawa abin da haka. To amma yanzu an kai matakin da shi kan kanshi ba zai iya biyan 1,000 tasa ba, shi mai gidan kan kansa ya iya ba da ₦100 ne. To wannan ɗaya daga ciki ne kenan. Sannan akwai misali na biyu da shi ma kuma a wannan unguwar kusan Rijiyar Zaki a nan cikin Kano. Wani shi ma ya taho da gari, garin nan bai gaba ɗaya adadin garin bai fi rabin kwano ba. Yana tafiya leda ta yage. Da leda ta yage, shi ma faɗawa kan garin yayi a tsakiyar rana a kan titi. Mutane suka lura, aka zo aka ɗaga shi. Da aka ɗaga shi aka kai shi gefe aka inuwa. Sai wasu daga ciki a nan suka yi hanzari suka je irin nemo, kamar da yake akwai kusa da gurin akwai wani kemis, sai aka je aka nemo mai kemis ɗin don ya zo ya ga me yake faruwa. Da ya duba shi ya ce wallahi yunwa ce. Lallai kuwa aka kawo masa abinci da ruwa mai sanyi, ya ci abinci, ya sha ruwa zuwa wani lokaci, ya ɗan numfasa, sai hankalinsa ya koma kan garinsa yanzu. Aka ga yana kuma kuka. Ya je zai tattara garin, aka samu wani ya je ya siyo masa garin kwano 2, aka ɗan tara masa ‘yan kuɗaɗe dai a lokacin. Shi ma daga cikin abin da yake faɗa cewan kwanansu na biyu kenan iyalan na babu abinci. So wannan gaskiya matsalolin kam sai dai iya wanda ka ji, suna nan birjik.
To Dakta, ban sani ba, a ganinka me ya janyo faɗawa wannan matsala ta rashin tsaro na abincin da mutane za su ci a Najeriya?
To matsala ne daga farko, a matakin farko na farko shine cewan idan aka ce za a duba yanda da can ai akwai, me ya janyo kuma yanzu aka rasa, shine daga matakin farko ni a fahimta ta gaskiya daga gwamnati ne. Gwamnatin nan kuma shine cewan sakamakon hanyoyi da ta shigo da su ko kuma wasu policies ko matakai za a ce wanda su suka ƙuntata rayuwa, rayuwa kuma ta zamanto mai zafi. Na farko dai na san babban matsala daga ciki shine cewan wannan tattalin ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan, wanda shi man fetur yana da dangantaka kai tsaye da ko a fakaice da komai ma mai na rayuwa. Domin ko baka da abun hawa, to ana amfani da man fetur ne wajen sa motar da za ta ɗauko abinci daga gurin da aka saya zuwa kawowa unguwarku. Sannan a lokaci guda kuma bayan cewa ita kanta masana'antar saboda ƙarancin wuta tana amfani da mai ne. To dole lokacin da aka wanda kuma da zamo da zarar aka ce an yi ƙari wuta babu, shi kuma an ƙarin mai da ake sarrafa abinci a can masana'anta ko kamfani.
To dole akwai abin da ake cewa cost of production zai ƙaru, saboda su ma yanzu mai ya ƙaru, za haka kayan da suke amfani da su wajen sarrafa wannan raw materials da komai dole zai ƙaru. In ya ƙaru kuma product ɗin zai ƙaru. Sannan kuɗin man transport zai ƙaru na kawo shi. Don haka da ƙarshe shi ma wanda ya zai so wannan kayan amfanin zai kasa har zuwa unguwa, shi ma zai so da wannan ƙaruwan ne. Zai kuma ƙara kuɗin mai da mota da ya saba biya. Don haka dole ƙarin nan kuma ya hau kan kayan nan ne. A daidai lokacin da shi kuma wanda ya zo saya da ƙarshe shi ma da ƙarin nan zai saya. To kuma sai zama to a wannan lokacin da ƙaruwan duk da wannan ƙarin, to kuma shi samun ba ya ƙaru ba ne. Yawwa, saboda tattalin arziki na karewa, a shi sa aka shiga wahala mai yawa. To wannan shine abin. Sai kuma ɓangare na biyu, a daidai lokacin da ya zamanto su ma kuma ita kanta gwamnatin a lokaci guda takan yi amfani da wasu, musamman dai gaskiya a mu nan arewa, musamman Hausa Fulani da Musulmi, saboda ana ganin cewa al'umma akwai tunanin tauhidin cewa Allah Ubangiji shine mai komai da komai, kuma duk yanda mutum ya samu kansa Allah ne. Da gaske ne, amma fa ba komai ne ya zamanto Allah ba. So dan da yawa akan amfani da Allah ɗin ne a gurin kawai saboda shi mutum ya kauce wa kansa ɗora a kansa laifin, amma ya zaɓe mai da laifin kan Ubangiji. Bayan kuma Ubangiji zai zama bai taɓa yin halitta ya hana ta abin da ta ci ba. Kowa da arzikinsa da abin nan daidai gwargwado abin da dai mutum zai ci, Allah bai hana ba. In dai kaga ya rasa, to wani ne tare nashi. To kuma a lokaci guda sai zama to ita ko gwamnati dan ta halasta wannan abin sai take amfani da malamai. Su kuma malaman nan yanzu su ma yawanci sun zama 'yan kasuwa mafi akasarin su. Shi yasa ma yanzu jituwarsu da al'umma ta zama da karanci. Saboda a lokaci guda sun zama bakin ganga, abin da suke buƙata shine mai gwamnati take sha'awa, me take so. Su kuma suna da nan tarin nasosi da za su yi amfani da su wajen farauta al'umma zuwa ga wannan bukatun gwamnatin. Ko da ku zalunci ne, sai zama to kamar su sun zama karnukan farauta ne ake amfani da su a lokaci guda. Al'umma na cikin wahala, ba sa tausaya al'ummar. Yawwa, da wannan kuma sai ne suka zama kamar wanda Karl Marx yake kira instrument of exploitation. Sosai. Yawwa, saboda a daidai lokacin da shi talaka yana ƙarƙashin zalunci da danniyan gwamnati, shi malami da ya kamata ya je ya ce to a daidai ba laifi idan ya ce talaka daga nashi kurakuran a biyayya ga shugabanni da sauransu, to kuma ya ce shi kuma shugaba yawwa ya daina zalunta talaka. Me yasa sai ɓangare ɗaya kawai? Yawwa, me yasa sai ɓangare ɗaya kawai? Kullum ba a jin sa a wannan ɓangaren. Wanda kuma cewa da suna yin wannan har ma ta nuna su kai ga yin nuna fishi. Ciwon talaka yana abu naka, sun faɗa yau, sun faɗa gobe, sun faɗa abu naka, tunda addinin ya ba da hatta matakan da za a shi mu'amala da shi shugaban. Ɗaya daga cikin shine cewa na sani irin dai ba malami ba ne, amma ɗaya daga cikin abin da na ji malamai suna faɗa daga ciki cewa shine akwai nassi da yake magana cewa a taimaki azzalumi, a taimaki wanda aka zalunta. Har ma an ce a duk lokacin da manzon rahama yake faɗa ga wannan ga sahabbai suke cewa to ya sun san yadda za a taimaki wanda aka zalunta, ya za a taimaki azzalumi? Sai ya ce a hana shi zalunci. Wanda da ana yin wannan ɗin, kuma hanyar hana zaluncin nan matakai ne. In ta kai ga matakin faɗa ne da baki, matakin aiki ne da hannu, matakin kaza kaza, duk dai gwargwadon yadda ya kama. Inda shi ba zalumi zai san lallai abin da yake ba daidai ba ne, ya dawo kan hanya shi ma.
Ko boycott ana yi wa ƙasashen kayan su, product ɗinsu.
Yawwa, to ana yin haka, ana ƙauracewa kayayyakin ma ƙasa ma abin naka.
Ko? Ce kayan ma ƙasa. Kuma ba za ka iya magana ba, iya magana ta ji ba.
San yawwa, to
Sai a ƙaurace kayan da take sayarwa.
ko
Kaga ya shigo hadisin nan da ake cewa mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi
minkum man yawwa, to aw bi lisanihi aw bi qalbihi, yawwa, to kaga duka matakai ne.
aw bi qalbihi.
So don haka duka ba da su kuma malamai sai suka cika wannan. Su ma tunda yanzu abun mamaki da takaici shine an koma malami shi ma yanzu ana competition, gasa da shi da mai mulki da sarakuna wajen gida, mota, riga da mata. Wanda kuma malami ba haka aka san shi ba. Na'am, kuma sannan sun zama cima zaune a lokaci guda. Ba su da sana'a. Wannan kuma yasa shi sa sai da aka juya su. Shi sa kuma koda sun ga gaskiya ba sa iya faɗa. Saboda kada abin da suke nema daga hannun wannan masu mulki da sauran sarakuna su rasa, ko kuma yawwa, tunda shine wannan a madadin sana'a su yanzu.
Shi ne zama sana'a.
To kuma sai ya zama to a lokaci guda sun koma su ma suna danna talakan, da su ake haɗuwa a danna talaka. To sannan sai kuma a ɓangare na uku da nake gani shi ma cewa ita kuma al'umma ɗin yawanci ita ma ta nata kuskuren ko sakacin shine cewa akwai lissafi da ya kamata a yi na rayuwa. Cewa mutum kamar yadda an ce a nasi yake a cewa kowane ɗan adam mai basira ne a ƙashin kansa. Ya san menene samunsa, ya san meye gwargwadon abin da zai iya, ya san abin da haka. Ba bai dace ba mutum ya ɗora wa kansa buƙatocin da suka fi ƙarfinsa kansa. Idan sana'a yake yi, bai kamata sana'an nan ya ɗora mata buƙatocin da suka fi ƙarfinta ba. In aiki yake yi, bai kamata ya ɗora aikin da samunsa ya wuce haka ba. Ya kamata yana lissafi da abin da zai je ya dawo. Sannan kuma a lokaci guda da kuma jajircewa da zaman kashe wando da sauran abin haka, a wasu lokutan dole a yaƙe su. Ina iya tuna cewa tun a lokacin yarinta duk gidan da ka je zaka ga kakanni ma hatta a mata zaka ga suna da sana'a ko kaɗi ko kiwo ko abin haka, saboda abin da zai je ya dawo. To idan har a wancan lokacin an yi daidai lokacin da yawwa sai har harkar gyaɗa, ƙuli-ƙuli, mai da sauransu. Idan a wancan zamanin an yi wanda lokacin da rayuwa na kwance, to yanzu ne fi dacewa ma a yi wannan. Don haka ta a matakin gida bai kamata a ce na ta irin yawanci mata ya zamanto su ma suna zaune haka kawai an zira mai gida ido ba ne. Domin tana iya yiwuwa kasuwa dogara da ita, aiki ne dogara da abin da aka ya je bai samu ba. So in ya dawo gida kaga ba wata dabara kenan. To amma wala Allah aƙalla wataƙila da nasu ɓangaren da su hoɓɓasan abu naka, tana iya an can ba a samu ba, nan gurin a samu. To kaga aƙalla an samu sauƙi da tallafi. Shi ma kuma lokaci guda in ya samu ɗin da yawa sai ya sake ƙara jari akan na mata. Saboda irin wannan ko ta kwana a ta tafi a haka. To ina ganin wannan su ne dai gaskiya hanyoyi dalilai.
To da yake dama kusan abu na ƙarshe kusan kuma ka faɗe shi, kamar menene zai zama mafita, duk da ka faɗi wani abu da cewa mutane ya kamata su yi nazarin tunda in kiɗa ya canza, rawa ya kamata ta canza. Misali mutum ya kalli samun sa ya ɗan rarrage wasu abubuwan. Gaskiyar zance akwai wani da muka yi interview da shi a cikin irin wannan shirin, yake gaya min cewa shi a rana da iya rana kawai abincin rana ana kashe sama da 5,000 a gidansa. Amma saboda karya masa tattalin arziki da aka yi da wannan tsadar rayuwar ta zo ta yi sakamakon janyewar tallafin man fetur wanda ya ƙara wa komai tsada, ya kai ga wato shi baya iya samun 5,000 a kullum, amma ana a iya da abincin rana kaɗai ana kashe sama da 5,000 a gidansa. Saboda haka ba wato implication kadarorinsa yake karyarwa, yake cin abinci, yake cikawa ya ci abinci, tunda ana ci gaba da cin abincin. Kuma ya ce matansa suna sana'a. Kuma haka zalika wanda muka yi hira da shi yake gaya min cewa yayansa darakta ne a wato ainihin an kwana amma ba abinci a gidan darakta yayansa ba, darakta a aikin gwamnati, wanda a lokacin albashi kwata-kwata bai kai kwana 10 ma da yin albashi ba. To kaga ta wata fuskar ba mutane ba ne suke yin rayuwar ƙarya. Misali albashin da zai ishe ka aƙalla sati 3, dama ana kiran albashi a biya mu, a ba mu mu biya bashi. To albashin dama ai baya isa ka, shi sa ma aka kira shi albashi, ma'ana a baka ka biya bashi. To sai ya zama albashin da yake kai ka wato sati 3. To yanzu albashin da zai kai mutum sati 3 bai fiye sai masa abin da zai kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5 ba, a yayi yawa ya kwana 4. Abin da mutum zai je ya samo kullum ya samo a rana ɗaya ya kwana 3 yana ci, sai ya zamanto in ya samo ma baya isassa rana ɗaya. To kaga kenan wato in an bi ta ɓarawo sai an bi ta mabi sawu. Ba haƙiƙanin cewa zallar mutane suna rayuwa da tafi ƙarfin samun su ba ne. A'a, ba sa samun ma abin da ya kamata su iya rayuwar ne. Don haka a ƙarshe ban sani ba, al'umma sun shiga cikin wani mugun yanayin da matsanancin yanayin da suna neman mai ceto. A cikin kalma ɗaya ban sani ba dakta, menene solution, wani abu na gaggawa da al'umma za a gaya musu don ya zamanto an fita daga cikin wannan tsananin yanayi, ko ta ɓangaren kansu ko ta ɓangaren gwamnati, a fita daga cikin wannan yanayi na wato rashin abincin da ko kuma wuyatar siyan abincin da al'umma za su ci a Najeriya?
So bisa dai lura da yanayin yadda kamar gwamnati take tafiya, bisa alamu gaskiya ni dai na fahimta cewa ita wannan gwamnati gaskiya da kuma ma mai zuwa da kuma ko abin da aka yawanci ba su shirya ba. A gaskiya magana shi kuma 'yanci an ce baya samuwa daga kwance.
So ba na jin cewa akwai watan lokaci ko rana da wannan mutanen suka shirya su sausata wa talakan nan. Na'am, ana iya samun gwara da ko sauƙi, amma fa ba yanda mutane suka tsammani gaba ɗaya ba. So wannan ina ganin al'umma tana buƙatar hoɓɓasa ta ɓangareka guda biyu. Na farko, tun da dai ban zamanin siyasa ne da ake abin haka, to shi kansa siyasar ta zama ma ga yanda abin nan haka. A da lokaci guda ita koma jari hujja. Su dai waɗannan da suke cikin gwamnatin su suke fitowa da kuɗinsu su zuba a matsayin jari, su gobe su sake koma zaɓe. Wanda yake nufin cewa kuma yanzu an kai mataki na biyu ma cewa shine hatta an fara gado na kujeru. Duk wanda yake shugaba ne a wannan ƙoƙarinsa shine ɗansa ya gaje shi ko wani na kusa da shi ko waye da sauransu shi zai saka. So abin yana ya koma circulating tsakaninsu. So ni a na fahimta shine talaka ne da zai kamata su ci gaba da ƙoƙarin yunƙurin ƙwatar kansu a gaskiyar magana. Saboda juyin juya hali kawai shine wannan mafita. Kuma shi juyin juya halin nan dole ne yana faruwa ne a daidai lokacin da dama wasu sai sun haƙura da al'amarin rayuwa. Ba zai yiwu gabaki ɗaya dama duk inda kaga an samu ci gaba to sacrifice ɗin wasu ya janyo. Inda za ka kake cin abinci, misali in tuwo ne, dole akwai sacrifice ɗin wanda ya shuka, ya noma, ya waye da sauransu, har mai niƙa, har waye, har aka kaza kaza, wannan matakai da ya biyo har ya zo kai hannunka a matsayin abinci. Da bai yi wannan sacrifice sadaukarwa ba, kai ma da baka samu ba. To kai ma dole sai ka sadaukar dan wasu, musamman saboda in ka ma in ma ba ba to zai yana abin da yake nufi shine cewa kai ga rayuwar da kai, ga rayuwar da kai na farko, ɗanka irin rayuwar da zai kenan, jikanka rayuwar da zai ke, wannan abin da trend ɗin haka zai ci gaba da tafiya. To matuƙar mutum ba motsa aka yi ba kamar yadda al'umma ta motsa a wannan lokacin na wannan zamanin zanga-zangan da ta yi, ko ba komai ya sa haifar da natijoji masu yawa. Na farko ya nuna cewa al'umma shi kenan bata gama mutuwa ba, kuma tana sane da abin da yake faruwa, kuma bata yadda ba ta so abin haka. Ko ba kuma akwai jagororin baya da suka nuna irin su Malam Aminu Kano da su sauran irin wannan 'yan masu gwagwarmayar ƙwato 'yancin suke a mana ɗin naƙi. Kuma wannan naƙin shine cewa ƙoƙarin ƙwatar kai daga hannun wani azzalumai, wanda ko da ba addini ba, to amma kana buƙatar ka rayu a matsayin ɗan mutum. So wannan shine kawai wannan ƙwatar 'yancin gaskiya sai ya zama to abu naka. Sai dai kuma shine ciwon ko da shi ma a cikin siyasan ne, in an ga akwai wanda suke da wannan kishin ɗan adam ɗin da kuma da gaske kuma sun yi an gani da misalai, to su kuma ana iya mara musu baya don a goyi bayan su saboda su taimaki daman can sukan taimaki al'umma, ballantane sun samu dama ma za su yi. Duk da na san akwai mayaudara don amma an ganin su kala kala, to amma ana iya kyautata wasu abin da haka alaƙalla alabashi in an samu matsala shi ma kuma sai a zo a sake masa tutsu. Dole dai al'umma ta koyi tawaye gaskiya na ƙoƙarin yaƙar zaluncin, sannan a daidaiku al'umma ya zamanto su ma talakawan su zama masu hankali yanzu. Kada su zamanto cikin sauƙi ana iya sayan su da ƙananan abu naka, ko kuma a daidai lokacin da shi kuma azzalumi ko da a gwamnati ko a ina ne ma da ya je ya ɗebo kuɗin su kuma sun koma suna masa maula ana kare shi akan dukkan abin da ya yi. Ya kamata a ce aƙalla ko da suna cikin wahala ya zamanto suna da yanayi ko kuma irin ƙoƙari na ƙyamata, nuna ƙyama ga abin da aka yi musu da kuma ba su yadda ba. Amma ba ya zamanto a lokaci suna appreciating ɗin wanda ya zalunce su ba, suna kallon macuci a matsayin maceci. Wannan kuskure ne.
Dakta, mun gode, Allah ya saka da alheri. Sai in Allah ya sa mun ƙara kawo wani topic ɗin, muna sa ran za a ƙara ba mu wasu gudunmawoyin da aka ba mu kamar yadda aka ba mu a baya.
Mun gode insha Allah, muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan lamari, ya sasanta al'amura insha Allah.
To assalamu.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma.